Kamar yanzu shi Tinubu da yake na yana wannan abu nashi a matsayin shi na shugaba, kowa ya gani, ai mai hankali ya san dai abin da Tinubu yake yi ba dai bisa hanya ba ne. Tun da da an ka rantsa, an ka zaɓe shi, tun ba a rantsar da shi ba an ga an gayyace shi Faransa. Ya je Faransa an ka sa mashi wani ra'ayi, bayan an rantsar da shi kuma ya koma an ka bashi umarni shinkanta za ta zama ƙasa mai ba kanta damar ta yi zaɓi nata wanda take so, ta yi hudda da wanda ta ga ya cancanta, kuma ta tsara tahiyar da ta ga ta cancanta da ita da al'ummata, yadda za a samu cin unhwanin tafiyar da muke yi da wannan kokowar da muke ci gaba da yi, wanda in kuna tune tun zamanin tsoho shugaba Tanja Mamadu muka kawo wannan shawarwari da mutane a wannan lokaci ba su fahimta ba. Saura aka suka bari aka zalunce su da hankalin siyasa, aka sa su cikin rudani, suka ga kamar abin da muka kwatanta a wannan lokaci ba abu ne ba da ya kamata a yarda da shi. Sauran suka yi abin da suka yi a wannan lokaci, ha aka ga mai kai da su sai da yawo da sauran ƙasashe manya an ka yi ma Nijar wannan juyin milki da aka ranar 8 ga 18 ga watan biyu na wannan shekara ta 2010. To yanzu ka gani abin da muke fata ba aka ce wawaye adon tahiya. Kyawun wannan tahiyar da muke fata mu ga abin ya tabbata dan unhwaninmu na Nijar a iske al'ummarmu, tunda an riga an yi kuskuren da yanzu Allah ya ba mu sa'a mun komo bisa turba wadda take ba mu dama mu yi abin da zai ba mu sa'a mu gani wannan abin da mun ka soma a ga yadda za a ɗorewa a ci gaba da shi, kuma ya zamanto ɗorewa ta gaske, kuma ɗorewa wadda a yau mutanen da suke taya ba cikin duhu ba suke. Mutane kowa annan yanzu ya dai fahimta, da birni da ƙauye, mun tabbata, mun sani, mun gane. Yanzu abin da muke fata wannan, saboda kuma duka abubuwan da suke faruwa a duniyan nan, kana gani akwai juyin juya hali gaba ɗaya a cikin duniya. A yau ka gani Amurka ma da kanta da ta yi a wancan lokaci take bayan wannan mutane suke da wannan irin nasu ra'ayi zamanin Obama da sauransu. To yau kaga Allah ya ka lokacin da a gaban nan za a rantsar da shugabansu, shugaba na Amurka wanda bai da irin wannan hankali nasu, masu neman cewa sai an sa dole duniya ta koma masu yin luwa'i, sun koma masu yin maɗigo, sun koma masu wani tunani dai wanda dai duka ya zamanto sabo ga Allah. To kenan deja da zai zamanto shi ya ba da haɗin kai na cewa wannan abun zai soke shi, zai hana Amurka ta shiga wannan, kuma duk inda adda wani yaƙi na rashin gaskiya wanda Amurka take kashin kuɗi a can waɗannan bataliya bataliyan da ke da kwai ga Amurka a cikin duniya, za su ɗaukan matakai domin su kawo sauyi da gyara domin su hana wannan ɓanna a ci gaba da yinta. To kaga kenan deja ita su kansu sun san da kenan ba mu ɗaya ba ne, ba mu ɗaya ba ne 'yan Afirka muke ganin ana musguna wani, ana cuta mana, kamar yadda Faransa a faɗin duniya ba ƙasa kamar Faransa wadda take cuta al'umma, ta cuci al'umma Afirka kamar Faransa, wadda ta yi mana milkin mallaka, milkin danniya, milkin yaudara, milkin cuta, milkin tsoki burutsu, wanda dai zai zamanto ga yanan a yau ɗin nan ana bita kamar yadda shi shugaba General Tchiani ya kwatanta. In aka diba kamin shigowar nasaru a cikin ƙasanmu, zamanin da an ka soma mulkin mallaka, zauke yanzu irin hasarar da aka yi muna, irin cutar da aka yi muna, irin zaluncin da an kai ma al'ummarmu, irin mutanenmu da aka kashe, irin mutanenmu da aka jimma aka yaudare su. To duka wannan abubuwan ne ya kamata yau mu tashi tsaye tsayin daka, mu ɗar maza ne mata, mu ɗar ma sancir maza, mu kamma kanmu, mu mai da kanmu mutane, mu yi kokowar tabbatar da mutuncinmu kuma garkuwar mutuncinmu zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya, wanda kuma zai ba mu dama mu yi kokowa tsarin da zai ba mu dama a ce Nijar za ta zamanto gobe horin wata shakallo wadda kowa yana shawar ya zo, Kowa yana shawar ya ji abin da ake nan ana tsarawa kuma masar da muke shirin mu ci. Duk wannan rigimar da ka gani ana yi yanzu, ga sunan suna son masu haddasa fitina tsakanin mu Nijar da makwabtanmu masoya wanda muke so, yannan mu, yan uwanmu na Najeriya, wanda ake son ala dole a ga ai wani rudani wanda zai kawo rikici tsakanin Najeriya da al'ummar Najeriya da Nijar da al'ummar Nijar. Kaga kenan akwai matsala cikin wannan tsari nasu da suke son su yi, amma insha Allahu, insha Allahu wannan ba zai tabbata ba, wannan ba zai samu ba, saboda waɗanda suke cikin wannan hankali 'yan kaɗan ne, mutane ne 'yan kalilan. Kamar yanzu shi Tinubu da yake na yana wannan abu nashi a matsayin shi na shugaba, kowa ya gani, ai mai hankali ya san dai abin da Tinubu yake yi ba dai bisa hanya ba ne. Tun da da an ka rantsa, an ka zaɓe shi, tun ba a rantsar da shi ba an ga an gayyace shi Faransa. Ya je Faransa an ka sa mashi wani ra'ayi. Bayan an rantsar da shi kuma ya koma an ka bashi umarni na cewa ya zo za a bashi matsayin jagorancin ECOWAS. ECOWAS, alhali lokacin da an ka bashi wannan matsayi ko gwamnati Tinubu bai kawo ba Nigeria, gwamnati ma bai sa ba. Kowa yana tuni lokacin da an ka rantsar da Tinubu bai ma zamna biron shi ba, ya ba da umarnin cewa ya an ɗebe tallafin da ke kawo sauƙi ga jama'a, ga ƙasar, ga al'ummar Najeriya. Don ka mutum ne wanda shi kama ana unhwani da shi ne, musamman ƙasashen Turai suna unhwani da shi, 'yan CIA da 'yan Faransa suna unhwani da shi saboda irin dalilan laihin shi da wanda ya yi a baya, wanda yau yana shakkun a yi unhwani da su don a musguna mishi, sai yake ganin gwamma shi bi su shi musu abin da suka so. To wannan kuma ba za ta samu ba, tunda Nigeria ai Nigeria ce, ƙasa ce mai daraja, mai mutunci. Na shi yasa muka sa kira ga mutanen su 'yan Najeriya, musamman tsohon shugabannin ƙasa, tunda a yau ina Allah ya sa suna da tsohon shugaban ƙasa wanda tun yau da fiye da shekara 50 da 60 ma za a ce da suka yi ikon Najeriya, musamman Yakubu Gowon da ran shi, Obasanjo da ran shi, wannan Buhari da ran shi, Babangida da ran shi, Abdulsalami da ran shi, Goodluck da ran shi. To duk waɗannan mutane mutane ne da sun kai ƙoƙarin jagorancin Najeriya cikin tsawon shekara 60 da suka wuce a baya. To yanzu to wannan ne za su yarda su bari wani yanzu ya zo ya ɓata Najeriya ta koma amsa shatar Faransa? Wace ce Faransa zuwa ga Najeriya, balle Najeriya a kai a zub da mutuncinta, wanda zai zamanto can ne wai shugaban Faransa ɗan yaro bai kai bai kawo ba shine zai ba da umarnin abin da ya cancanta a yi? Har ai unhwani da Najeriya a ce za a zowa a kawo bataliya bataliya bayan an zalunci mutane duk yankin arewa, ana sa haddasa ma mutane ta'addanci irin wanda na rashin hankali kamar zancen Boko Haram. Yaushe ɓangaren da yake ya san addini tun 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 yau da wajen shekara 1000 da wani abu sun ka san menene addini, yau ne za a ce a komo a ce za a koya musu addini cikin yankin Najeriya ta arewa ko? Amma kaga da yake akwai rudani cikin tafiyar, sai kake ganin ana samun sauran mutanen da wai dan son rai, kamar irin su Nuhu Ribadu, kamar irin su Abubakar Rufa'i da sauransu, wanda suke ganin abin da ake nan ana yi haka nan ne ya kamata, kamar wannan minista nasu ne Yusuf Tuggar, da wannan mai Suleiman, ministan ɗin affaires étrangères na sadarwa, na communication insu, wanda ya zo yana fito yana waɗansu maganganu wai zai mai da radi ga shugaban ƙasarmu na Nijar, da ba wani gatana ba ce ya yi, maganganu ne ya yi bisa abin da Allah ya bashi sani, bisa abin da ya sa ya sani akan lalatar da ake son a shirya da makircin da ake son a shirya zuwa ga ƙasarmu. To kenan 'yan Nijar, ni kira na gare su wannan sabuwar shekara, wannan lokacin da muke ciki, sabuwar shekara ta nasara, ina musu kiran cewa mutane su tashi tsaye su kama kansu.